Assalamu alaikum. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun tsaya ne a wurin da Madam Hindu ta ce da Halisa ta bi mijinta masaukinsa inda ya sauka. Ita kuma ba don ranta ya so ba, haka ne babu yanda za ta yi ta bisa. Bala ya ja mota suka nufi otal. Suna isa otal ɗin Bala ya yi fakin a sanyaye ta ɓalla murfin ƙofar ta fito ta yi tsaye jikin mota. Tana jira Habib ya fito, sai da ya ɓata lokaci kafin ya fito, ko kallon wajen da take tsaye bai yi ba. Ya wuce ya nufi cikin hotel ɗin. Haɗe da haɗiye yawun takaici ta yi tana mamakin wannan jiji da kai da Habib Lamiɗo yake mata. Ta juya ta bi bayansa. Tana tsaye ya karɓi makullin ɗakin, sai ta ga kamar mutane da ke ciki ita kaɗai suke kallo. A zuciyarta ta ce, yanzu mutanen nan kallon 'yar iska suke min, sun ganni na shigo da ƙato cikin otal. Ta ja tsaki, wani sabon haushin Habib ya ƙara lulluɓe ta. Ba tare da ya dube ta ba ya ce, mu tafi ko? Yana magana ne haɗe da juyawa ya bi wani dogon corridor. Ta juya ta bi shi kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Zuciyar Halisa ta ci gaba da farfasa, musamman yadda ta ga Habib yana tafiyar ƙasaita. Ya saka hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa, ɗaya kuma yana riƙe da keycard, yana wata tafiya kamar mace mai cikin wata 9. Sai da suka kai ƙarshen corridor ɗin ya nufi ya shiga. Sai da suka kai ƙarshen corridor ɗin ya nufi upstairs ya shiga ya haura. Da suka kai ƙarshen staircase ɗin, 'yar gajeriyar tafiya suka yi, daidai ɗaki mai namba 406 ya tsaya ya yi using card ɗin hannunsa ƙofar ta buɗe, ya sa kai ya shiga ɗakin. Halisa ta yi ajiyar zuciya, gabanta na faɗuwa ta jefa ƙafarta cikin ɗakin, jikin bango ta koma ta lafe. Habib ya kunna globe ɗin ɗakin. Haske ya gauraye, ya juya a hankali yana kallon Halisa da ke jingine da bango, sai wuƙi-wuƙi take da idanu. Ga mamakinsa sai ya ga ta galla masa yatsune. Sai ya ga ta galla masa harara, ta yatsuna fuska, ta ɗauke kanta, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Ya taɓa baki ya soma ɓalle button ɗin rigar jikinsa, ya cire rigar ya yi saura daga shi sai white vest da trouser. Halisa na satar kallonsa ta ƙasan ido, a cikin zuciyarta ta ce, wannan ɗan duniyar yana nufin zai dawo half naked ne a gabana? Habib da bai ma san tana yi ba, aikin gabansa kawai yake, ya soma warware belt, ya zare shi a hankali ya jefar akan bed. Jikin Halisa ya ɗauki rawa, ta runtse idanunta gam. Ta tuna ko lokacin da suka yi wanka tare a Lagos. Runtse idanunta ta yi. Ya cire trouser ya dawo daga shi sai white vest da boxer. Halisa ta buɗe idanunta akan kaɗan ta ga yana ƙoƙarin cire vest, ya rage daga shi sai boxer. Ta tsira wa faɗaɗɗen ƙirjinsa mai ɗauke da lallausar suma idanu. Kut, ashe guy ɗin nan mai ƙarfi ne, kalli jikinsa a murɗe sai ka ce ɗan wrestling. Ba dole ya zama ƙato ba, kullum yana cikin game machine. Abin da ɗayan ɓangare na zuciyar Halisa ya ce da ita kenan. Habib ya juya ya dube ta, ganin yadda ta rufe idanunta ya sa ya taɓa baki, ya taka a hankali ya nufi wurinta. Ya yi tsaye a gabanta, jin saukar numfashin mutum a gabanta ya firgita ta. Babu shiri ta buɗe idanunta. Da mugun mamaki take kallonsa. Tukunna ma yaushe ka ƙaraso kusa da ni? Shi ma kallon nata yake da gira a ɗage. Da sauri ta ɗauke kanta da barin kallonsa, cikin sarƙewar harshe ta ce, malam, meye haka? Hannunsa ya sa ya dawo da fuskar ta, ya ƙara matsawa dab da ita yayin da numfashinsa yake sauka akan fuskarta. Ta matsa idanunta gam, can ƙasan maƙoshi ya fara magana, ban gane meye haka ba, kina nufin baki taɓa ganin namiji a half naked ba? To ai ni ba 'yar iska bace da zan dinga ganin maza a half naked. Ta ƙarasa magana haɗe da murguɗa baki. Shu'umin murmushi yayi haɗe da kallon lips ɗinta. Kina nufin har da wannan gajeren baƙin mutumin mai ƙirar mutanen Ghana, duk da shaƙuwar da kika yi da shi, baki taɓa ganin sa a haka ba? Gaba ɗaya Halisa ta gama tsorata da lamarin Habib Lamiɗo. Me yake nufi da wannan kurman baƙin nasa? Ni ban fahimci abin da kake nufi ba. Ya ja tsaki, kar ka nemi ka raina min hankali mana, tunda kika ji na lissafa wa'innan siffofi ai kin san da wannan marigayin saurayin naki mai ɗinkin tela nake. Ras ras Halisa ta ji gabanta ya faɗi. Yau kuma da wannan sabon samfurin yayi ka zo, yayi Habib ka tsiro da shi. Ran Halisa ya matuƙar sosuwa, cikin ƙunar zuci take gaya masa, Habib, kar ka nemi ka ci zarafin mutumin da yake kwance a kabarinsa. Idan wulaƙancin ka ya motsa ya tsaya iya ni. Ya ja tsaki, na san har yanzu zuciyarki bata daina begensa ba. Sai dai kina yi a banza ne saboda tuni na haura stage ɗin da shi har.
Ya kwanta dama bai haura ba. Hawaye suka wanke mata fuska. Cikin zafin rai ta ce, "Shi ma ɗin ya shiga inda kai ɗin ba za ka taɓa shiga ba." Tana ƙarasa magana ta tura hannunsa daga jikinta. Ta duka za ta bi ta ƙasan hannunsa ta wuce. Ya matsa hannun nashi ya hana ta wucewa. Ya fisgo ta ya mayar da ita jikin bango, ya matse ta sosai ta yadda duk yunƙurin da za ta yi ba za ta iya guduwa ba. "Duk abin da za ki faɗa a kansa Halisa ba zai wuce ki ce ya shiga zuciyarki ni kuma ban shiga ba. Fine, ni ma na yarda da haka. Amma kuma duk tsiyarki ba za ki ce ya taɓa ratsa nan gurin ba." Yana magana ne haɗe da tura hannunsa cikin rigarta ya yi mata baƙar matsa. Ihun azaba ta saki. "Wannan wani irin iskanci ne, Yaya Habib?" Ta ƙarasa magana cikin rawar murya. "Ƙarya kike yi Halisa, ki kira wannan abun da iskanci. Ko kin manta da dubbannin mutane sun shaida na biya sadakinki, sun kuma shafa fatiha a tsakaninmu, sannan kuma ki danganta hakan da iskanci? In kuwa ba iskanci ba ne, to akwai zallan mugunta a ciki, domin na tabbata da a jikinka ne ba za ka iya jurewa a yi maka haka ba." Ya faɗa haɗe da ɗaura yatsansa akan lips ɗinta ya ja iska. "Duk abin da kika mallaka Lisa a halin yanzu ya tashi daga naki ya dawo nawa, don haka ke mallaki na ce sai yadda na ga damar yi da ke." Tsaki ta ja cikin shouting ta ce, "Dalla malam ka bar ni mana. Wallahi kana takura wa rayuwata." Ta ƙarasa magana cikin muryar kuka. Ɗago fuskar ta yayi ta matse idanunta gam saboda ba ta son kallon idanuwansa. Ƙasa ƙasa ya furta, "Open your Ƙasa ƙasa ya furta, "Open your off." Wayyo Allah. Ina gurin? Ƙasa ƙasa ya furta, "Open your bloody eyes and look at me." Ignoring nasa ta yi, sai ma ta ƙara rumtsa idanun nata da ƙarfin gaske. "Don't let me repeat myself, Lisa." Kuka ta sa mishi sosai. Cikin angry voice ya furta, "I say open your ears, Lisa." Rikice ta buɗe idanunta masu cike da tsoro ta ware su akan fuskar sa. Idanuwansa suka ƙara rikita ta. "Babu kyau mace ta yi wa mijinta shouting, don haka wannan ya kasance shine karo na ƙarshe da zaki ƙara ɗaga min murya, kin ji?" Ta ɗaga kai. "Kin san wani abu kuwa?" Ta girgiza kai. "Bara na yi fresh up zan faɗa miki, kin ji?" Ta gyaɗa kai. "Good girl," ya faɗa haɗe da ɗan marin kumatunta. Har ya juya sai kuma ya dawo ya sumbaci lips ɗinta. Ya juya ya shige banɗaki. A kasalance ta nufi gefen gado ta zauna, sai a lokacin ta tuna cewa tana off period. Kuma gashi ba za ta iya kwanciya ba sai ta sauya pad ɗin jikinta. Babban tashin hankalinta daga ita sai purse ta fito. Pad ɗinta tana cikin handbag ɗinta kuma ta baro ta gidan Aunty Mami. Da sauri ta ciro phone ɗinta da ke cikin purse ta kira Hanna. Muryar ta a sarƙe ta fara magana. "Hello Hanna, don Allah wani taimako zaki min?" "Wani irin taimako Halisa a daren nan?" "Hanna, kin san ina off, gashi kuma Momi ta sa na biyo Yaya Habib ban fito da pad ba. Ina rushing sosai, ki taimaka na baki address ɗin hotel ɗin da muke. Direba ya kawo ki, ki kawo min pad haɗe da sleeping dress ɗina. Allah ba zan iya kwanciya da kayan da ke jikina ba." "Halisa, ki duba time ki gani. 12:15 a.m. ta yi. Ba yadda za a yi mom ta bar ni na fito a irin wannan lokacin, musamman in kika yi la'akari da garin baƙona ne a wurina. Ki faɗa wa Yaya Habib ya nemo miki saboda ba za a rasa shop a kusa da hotel ɗin da kuke ba." "Hanna, kin kunya nake ji, ba zan iya faɗa masa ina period ba. Ke dai ki taimaka min please." Ta ƙarasa magana cikin muryar kuka. "Ok, na ji, tunda ke ba za ki iya faɗa ba, ni da bani da kunya bara na kira sa na faɗa masa." Tana ƙarasa magana ta yi ta kashe wayarta. Halisa ta bi wayar da kallo, jin motsin buɗe ƙofa ya sa ta juya a tsorace. Ɗaure yake da tawul, hannunsa riƙe da ƙaramin tawul yana goge sumarsa. Suna haɗa ido ta ɗauke kanta. Taimur ya yi murmushi ya ƙarasa wurin dressing mirror. Wayarsa ya soma ringing, kallo ɗaya ya yi wa wayar ya ɗauke kai ya ci gaba da saka rigarsa. A fakaice Halisa ta saci kallonsa. Ta kalli wayar, gabanta ta ci gaba da faɗuwa. Gabanta ya ci gaba ta faɗuwa, ta tabbata in har Yaya Habib bai ɗaga kiran nan ba tashi kashinta ya bushe. Har kiran ya tsinke bai ƙara kallon inda phone ɗin yake ba. Wani kiran ya ƙara shigowa, ya ja tsaki a fusace ya fisgo wayar yana kai dubansa akan screen ya ga Hanna ce, ya ƙara jan tsaki. Ya yi picking haɗe da karawa a kunnensa. "Hanna disturber, tell me now, what is the problem?" "Oh, I'm sorry boss. I'm sorry bros, I don't mean to disturb you. Ni ma matarka ce ta bani saƙo ta ce na faɗa maka tana off, ka nemo mata pad." Yatsina fuska yayi yana satar kallon Halisa. "Meye kuma off?" "Menstruation take yi kuma ta manta da pad ɗinta gida. Don Allah ka taimaka ka nema mata."
Hanna ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. Ita me yasa ba za ta iya faɗa da bakinta ba? Yaya Habib, kunya take ji. Ke kuma ga ki shugaban marasa kunya, shine ta aiko ki? Yaya Habib, ba haka ba ne. Shut up, shameless girl, aje waya. Ya faɗa cikin tsawa. A rikice Hanna ta katse kiran, ya juya ya dubi Halisa wacce ta sadda kai ƙasa tana jujjuya phone ɗinta, ya galla mata harara. Lisa, kin yi mugun raina ni, shine don wulaƙanci kina menstruation ba za ki iya buɗe baki ki ce min kina buƙatar pad ba, sai kin gaya wa Hanna ta faɗa min saboda ke kin fi ƙarfin ki faɗa min ko? Shiru ta yi saboda ita bata san ma me za ta ce da shi ba. Ya ja tsaki ya dialing number Bala. Kai Bala, mu haɗu a reception, ina son ganin ka. Ya yi shiru yana sauraron abin da Bala yake faɗa. Tsawa ya daka masa, ka bi umarni na kawai, bana son silly question. Ya ƙara jan tsaki, a fusace ya nufi ƙofa ya buɗe ya fita. Yana fita Halisa ta yi ajiyar zuciya, a bayyane ta furta, ɗan rainin hankali, an ƙi a faɗa maka ɗin sai ka yi abin da za ka yi. Ta ja tsaki haɗe da duba time a wayarta, 12:30 na dare. Hut, amma fa na wahalar da kaina. Ta ƙyalƙyale da dariya. Bayan minti 15 Habib ya turo ƙofa ya shigo, hannunsa ɗauke da leda fara. Halisa da ke kwance tana game a wayarta ta dube shi, sai da ya ƙare mata kallo ya jefa mata ledar hannunsa. Ke dalla tashi ki je ki kintsa jikinki, kar ki min ƙazanta a nan, yana nuna kan gado. A kunyace Halisa ta miƙe zaune ta ɗauki ledar ta nufi banɗaki, sai da ta yi wanka sannan ta kintsa jikinta ta fito da sleeping dress ɗin da ya siyo mata. Guda biyu, babu ta kirki a ciki. Zaro ido ta kai, amma fa yaya Habib ɗan iya ne. Ta ɗaga wata night gown light pink ta saka iya cinyarta, ga ta transparent, komai na jikinta a bayyane. Ta ja tsaki, dube ni dalla, sai ka ce wata prostitute ɗin duniya kawai. Ji dai an turo ƙofa, a tsorace ta dubi bakin ƙofar. Habib ta gani tsaye fuskarsa a haɗe. Wai ke me kike jira ne a banɗaki, ko a nan zaki kwana? Girgiza kai ta yi ta wuce. Ta tafi, ta faɗa haɗe da kallonta. Ƙasa ƙasa ta turo baki. To wuce mu tafi, ya faɗa haɗe da kallonta. Ƙasa ƙasa ta turo baki. Kai ka fara wucewa mana. Shu'umin murmushi ya sake mata, ya saki ƙofa ya fita, ta bi bayansa tana kakkare ƙirjinta da hannayensa. Ya kwanta akan gado yana kallonta ta ƙasan ido. Ta yi tsaye ta ƙaƙi ƙarasawa. Wai ke Lisa, baki san cewa dare yayi ba? Murguɗa baki ta yi ta nufi can nesa da shi ta kwanta. Ta runtuma hannayenta a ƙirjinta. Habib ya taɓa baki ya ce, wane dare ne jemage bai gani ba? Ki daina wahalar da kanki kina rufe ƙirji, domin ba ɓoyayya ba ne a wurina. Hararar shi ta yi tana murguɗa baki ta kwanta haɗe da juya masa baya. Lisa, matso ki ji wata magana zan faɗa miki mai daɗin gaske. Please yaya Habib, ka ƙyale ni in yi bacci, yanzun nan ka gama ƙorafin cewa dare yayi. Za ki matso ne ko sai na matso da ke? Ta ja tsaki ta matsa kaɗan tana tunzura baki ta ce, gani yayi maganar ka. Ki ƙara matsowa saboda kin min nisa. Sai da ta zuba masa harara sannan ta ƙara matsawa. Ya ja iska yana shafa sumar kansa ya fisgo ta. Fisga ɗaya ya yi mata sai ga ta akan ƙirjinsa ya matse ta gam. A kunnenta ya raɗa mata, ina fatan kin manta baki manta ba kin nemo dalilin da zaki gabatar mini da yasa na kira ki baki picking ba. Daga ƙarshe kuma kika kashe wayarki. Na san duk kin yi ne saboda ni. Oya tell me, me dalilin ki na aikata haka a gare ni? Halisa wacce bacci ya fara cin ƙarfinta ta buɗe baki da ƙyar ta ce, phone ɗin nawa ne yake da problem, faɗuwa yayi ƙas, screen ɗin ya mutu, ko an kira ni baya ringing. Shi yasa na yi switch off ɗinsa. Lisa, yaushe kika fara ƙarya? Ni ba ƙarya na yi maka ba, in baka yarda ba ka tambayi Hanna. Wai yaushe kuka ƙulla sabuwar alaƙa ke da Hanna ne? Na fahimci nan gaba haɗe min kai za ku yi. Ji yayi shiru bata bashi amsa ba, sai kawai ya ci gaba da magana. Lisa, baki tambayi abin da nace zan faɗa miki in na fito daga wanka ba. Duk da gaba ɗaya wannan off ɗin ya rusa min budget. Shiru bata bashi amsa ba. Murmushi yayi ya ɗaura hannu a kanta yana shafa sumar kanta a hankali. Zuciyata ta jima tana begen ki Lisa. Zan iya cewa tun daga lokacin da idanuna suka yi tozali da kyakkyawar fuskar ki, na rasa sukuni, na tsunduma a tunaninki. A zahirin gaskiya Lisa, ban san lokacin da zuciyata ta kamu da zazzafar soyayyarki ba. A da na yi wauta Lisa, sai nake ganin ƙarancin shekarunki kamar ba za ki iya. A da na yi wauta Lisa, sai nake ganin ƙarancin shekarunki kamar ba zan iya son ki ba. Ashe shirme nake yi, tuni son ki ya bi jinin jikina. Duk sanda na dubi idanunki sai na ji sanyi haɗe da kasala sun lulluɓe ni.
Idan kuma na shaƙi ƙamshinki sai na ji sha'awarki ta lulluɓe ni. Nakan nemi natsuwata na rasa. I love you, Lisa. I love you so much. I can live without you. Na san ni mai laifi ne a gare ki, amma ina roƙon ki ki yafe min, ki taimake ni. Lisa, ki ceto rayuwata. Ki daina son marigayi Habib, ki cike gurbinsa da ni a zuciyarki. Ba zan iya ci gaba da ganin kina son wani ba ni ba. Ki tausaya wa rayuwata, Lisa, ki fitar da wannan Habib ɗin a zuciyarki saboda ina son ki sosai, shi yasa nake mugun kishin ki. Duk lokacin da na ji kin kira ni da suna Yaya Habib, sai na ji wani mashi ya daki zuciyata, sai na ga kamar da wancan Habib ɗin kike, sai na ji na tsani sunana har nake jin kamar na canza suna. Jin shirun nata yayi yawa yasa ya kira sunanta can ƙasan maƙoshi, "Lisa, Lisa, ko kin yi bacci ne?" Nan ma shiru, bata amsa ba. Ya sassauta rungumar da yayi mata ya ɗago fuskarta. "Oh, dama Lisa ta yi bacci shine ta bari ina ta zuba kamar burgaggen famfo." Yana murmushi ya ja karan hancinta. "Lisa, kin kashe ni." Ya tuna tun yana Japan yake tunanin irin kalaman da za faɗa mata wanda za su tabbatar mata da ya kamu da son ta ba kaɗan ba. Ta kowane fanni Lisa ta rusa min budget, amma ba komai, gobe ma rana ce. Halisa ta yi wani juyi ta ƙara shigewa ƙirjin Habib, hankalinta kwance ta ci gaba da sharar baccinta. Ya ƙara gyara mata kwanciya a kan ƙirjinsa yana mamakin yadda son Halisa ya yi masa mummunan kamu. Ya sumbaci goshinta ya karanta addu'ar kwanciya bacci ya tofa mata yana shafar gashin kanta har bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 7:44 na safe Habib ya tashi yana yadda ganinsa akan gold watch, ya zaro manyan idanunsa yana mamakin abin da ya hana shi tashi da asuba. A kasalance ya dubi Halisa wacce ke naɗe akan ƙirjin shi, yayi murmushi a hankali ya raba ta da jikinsa. Ya janyo filo ya aza mata a kanta. Karab ta miƙe, karab ta riƙe masa hannu. Da sauri ya dubi fuskarta, still bacci take abinta. Ya ɗan ja hannun nashi ta ƙara danƙewa. Ya girgiza kai ya saka ɗayan hannun nasa ya cire hannunta ya sumbace ta ya sauka daga kan gado. Ya nufi banɗaki ya alwala ya fito. Har zuwa lokacin Halisa bata motsa ba. A zuciyarsa ya ce, "Kai, wannan yarinya akwai baccin tsiya. Idan tana bacci zaka iya sace ta ba tare da ta farka ba." Ya shimfiɗa prayer yayi sallah. Yana gama sallah ya dawo kusa da kanta ya zauna yana jan carbi, fuskarsa na bisa fuskarta yana murmushi. Ya ajiyar zuciya a ajiye ya ajiye carbinsa akan bedside ya ɗauki phone ɗinsa ya dinga ɗaukar topic. In ya gaji da wannan waya ya ajiye ya ɗauko wata. Motsin da tayi ya sa yayi sauri ya ajiye wayar. Idanunta a rufe ta shiga laluben Habib. Ya zaro ido a tunaninsa ko shine take nema, sai kawai ya ga ta fisgo filo ta manna a ƙirjinta ta rungume filo gam. Hararan filon ƙirjinta yayi sannan ya miƙe mata peck a goshi da saman lips. Ya canza kayan jikinsa zuwa farar jallabiya ya buɗe ƙofa ya fita. So yake ya ɗan motsa jikinsa ya nufi game room da ke cikin hotel ɗin. 20 minutes later Habib ya gama motsa jiki ya fito daga game room ya nufi ɗakinsa. A tunaninsa zuwa wannan lokaci Halisa ta tashi. Yana buɗe ƙofa ya yi tsaye turus. Tana nan yadda ya barta. Ya cire jallabiyar jikinsa ya yi saura daga shi sai boxer. Knocking aka yi, ya nufi ƙofar haɗe da furta yes. Ya buɗe ƙofar, room service ya gani a tsaye ɗauke da food ɗin da ya yi musu order. Ya karɓa haɗe da furta, "Thank you, are welcome, sir." Room service ɗin ya faɗa haɗe da juyawa. Ya ajiye abincin ya shiga banɗaki ya yi wanka ya fito ya dubi kan gado idan inda Lisa ke kwance tana sharar bacci. Ya girgiza kai a bayyane ya furta, "Yanzu kan dole ki tashi." Kai tsaye ya nufi wajenta ya soma bubbuga hannunta yana haɗawa da kiran sunanta. A hankali ta buɗe idanunta. "Wannan wane irin bacci ne? Sai ka ce kin sha codeine syrup." Yatsuna fuska ta yi tana turo baki ta tashi zaune ta yi miƙa haɗe da doguwar hamma. Ƙirjinta ya banƙaro. Mutuwar tsaye Habib yayi ya saki baki kamar dolo yana kallon ta kamar an ce ta juya ta ga. Gaba ɗaya imaninsa ya raja akan ƙirjinta. A hankali ta dawo da ganinta akan ƙirjin nata ko za ta ga abin da yake kallo haka. Zaro idanu ta yi a rikice ta rarumi blanket ta lulluɓe jikinta. Habib ya taɓa baki ya ce, "Daga baya kenan wai an yi sadaka da karuwa. Abin da kika sake a fili tun ina kallo yana bani sha'awa har ya dawo bani ƙyanƙyami." Yana magana ne haɗe da yatsuna fuska. Harara ta zuba masa kamar idanuwanta zai faɗo ƙasa. Ta murguɗa baki. "Kai dai Yaya Habib ba ka shiga uku.
A da ina maka kallon mutumin kirki, ban sani ba ashe kai gawurtaccen ɗan is. Sai kawai ta dafa baki ta furto da idanu tana girgiza kai. A hankali ya ajiye kum ɗin hannunsa ya nuna kansa da yatsa. In shock yake magana, "Lisa, ni zaki ga zaga? Ni zaki zaga? Ni zaki kira da ɗan iska?" Jikinta ya ɗauki rawa, tayi bala'in tsorata, ita kanta bata san time ɗin da kalmar ta fito daga bakinta ba. A tarihin rayuwata ke ce mace ta farko da ta kira ni da wannan kalma." Ya ƙarasa magana yana huci. Halisa ta yi raurau da idanu, ƙwalla ta cika mata idanu, cike da nadama ta ce, "I'm sorry ya Habib, Allah suɓul da baka na yi." Ka yi shut up, ya daka mata tsawa. "Kar ki kuskura ki ƙara bani haƙuri. Na san ba kya so na Lisa, kin tsane ni, amma ban taɓa zaton za ki iya buɗe baki ki zage ni ba. Sam baki yi la'akari da matsayina na mijinki ba." Muryarta na rawa ta buɗe baki, "Dan Allah yaya Habib, I don't want to hear anything from you. Kawai ki tashi ki je ki yi wanka." Hawaye suka wanke mata fuska. Ta yaye blanket ta sauko ta nufi banɗaki, ya bi ta da kallon takaici. Me yasa Lisa za ta zage ni? Ko don ta fahimci ina son ta shi yasa za ta dinga furta min duk abin da ya fito bakinta? Cikin zafin rai ya buɗe jakarsa ya dinga watsi da kayan da ke ciki, ya hargitsa su gaba ɗaya. Ya nemi gefen gado ya zauna dafe da kai, yana jin zafin zagin da Lisa ta yi mashi. A ɓangare ɗaya kuma yana jin wani masifaffen son ta yana kwarara a zuciyarsa. Kamar wanda aka mintsina ya miƙe a gaggauce ya saka kayansa, ya kwashi wayoyinsa da ke zube a kan bedside ya fice ransa a ɓace. Halisa ta fito daga wanka ta yi tsaye sororo. Rashin ganin Habib cikin ɗakin ya sa ta tsinci kanta cikin rashin jin daɗin abin da ta aikata. Cike da nadama ta nufi bed ta mayar da ankon da ta cire. Jikinta a sanyaye ta shiga ninke kayan da ya zubar. Tana mayarwa cikin jakar ta koma bisa gado ta kwanta ta afka tunanin Habib. Na shiga uku ni Halisa, me yasa na bari shaiɗan yayi tasiri a kaina na zage shi? Shikenan na jawo wa kaina zai ƙara tsanata. Don Allah yaya Habib, ka yi haƙuri ka yafe min. Ta kifa kanta filo akan filo ta sa kuka kamar ranta zai fita. Tun tana jiran shigowarsa ta ƙara bashi haƙuri har ta fitar da rai. Ta fitar da rai. Ga wata 'yar uban yunwa da take ji, sai da bata da kwanciyar hankalin da zata iya saka ko da ruwa ne a cikinta. Har ƙarfe 1:30 na rana yayi Halisa bata ga Habib ya dawo ba. Wani irin tsoro ya lulluɓe ta, ta aikawa kanta tambaya, ba dai yaya Habib tafiya yayi ya bar ni a hotel ba? Wani sabon kuka ya zo mata, ta shiga kuka ba ƙaƙƙautawa sai da ta gaji don kanta ta rarrashi kanta, domin wanda take yi don shi bai ma san tana yi ba. A haka ta yi bacci. Ƙarfe 4:03 a hankali a hankali Habib ya turo ƙofa ya shigo, ya hango ta kwance ya saki ajiyar zuciya. Sai da ya ƙare mata kallo na tsawon lokaci sannan ya nufi gefen ƙafafunta ya zauna. A zuciyarsa ya ce, "Ba zan iya jure fushi da ke ba Lisa, saboda ina son ki. Na yi alƙawarin ba zan ƙara ɓata miki ba tun da ba kya so na." Yana so ya tashe ta, musamman da ya fahimci cewa bata yi breakfast ba. Har ya kai hannu ya taɓa ta sai kuma zuciyarsa ta kwaɓe shi. Ya janye hannun shi ya mayar a gefen filon da take kwance. "Ke, ke, ki tashi, Bala ya mayar da ke gidan Anty Mami." Ta miƙe a kasalance ta ɗaura fuskarta akan fuskar shi ta sa pity face. Muryarta a sarƙe ta ce, "Don Allah ya Habib, ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da ni." Harara ya zuba mata ya ɗauke fuskarta. Ta matsa jikinsa, "I'm sorry yaya Habib, please forgive me." Ya miƙe a fusace, "Na ce ki tashi, Bala ya mayar da ke gidan Anty Mami, bana buƙatar ki a nan wurin." Jikinta na rawa ta miƙe ta ɗauki belt ɗinta haɗe da purse, idanunta na zubar da hawaye ta yi tsaye tana kallon Habib wanda ya kau da fuskarsa a gefe, ko kallonta baya son yi. Ta nufi ƙofa da sauri ta buɗe ta fita. Sai da ta kai ƙarshen staircase ta tsaya ta saka belt ɗinta ta goge fuskarta. Tana shiga reception ta hango Bala, ya miƙe ya nufi wurinta suka ƙarasa fita. Bayan tafiyar Halisa, Habib ya shiga damuwa matuƙa yadda Halisa bata ci abinci ba, shi ma kasa ci yayi, sai dare da ya ga yunwa za ta yi masa lahani ya nemi kofi ya sha. A daddafe ya ga wayewar gari. Da ƙarfe 11 na safe aka ɗaura auren Sagir da amaryarsa Nabila. Daga wajen ɗaurin aure dama Habib ya fito da kayansa, ko gidan Anty Mami bai waiwaya ba, suka ɗauki hanyar komawa Abuja. Ko Madam Hindu bata san cewar Habib ya koma Abuja ba sai da ta ga throughout bata gan shi ba. Ta kira shi a waya ya ce yake cewa shi gashi bisa hanyar Abuja sosai.
Mamaki ya kama ta tace, "Matarka fa Habib, sweetheart, ba tare kuka je ba? Saboda mun zo tare shine ba za ka jira ta ku dawo tare ba?" Sweetheart, wannan ba matsala ba ne. Zan jira ta a gida har ku dawo. Ba gobe za ku dawo ba? Eh, insha Allah gobe za mu taso. Okay, Allah ya dawo da ku lafiya. Amin son. A lokacin da Madam Hindu take sanar da Halisa Habib ya tafi, saura ƙiris ta fashe da kuka. Da ƙyar ta rinjayi zuciyarta, sai dai tun daga lokacin ta ji gaba ɗaya garin Sokoto ya gundure ta. Ba abin da take so ganin irin Habib, ta ci gaba da roƙonsa ko zai huce daga fushin da yake da ita. Ta kira shi a waya ya fi a ƙirga ya ƙi ɗagawa. A washe gari around 9:30 na safe su Halisa suka baro garin Sokoto, farin ciki fal zuciyarta za ta ga Habib. Some hours later, tsananin gudun da direban Madam Hindu yake sulawa ya sa suka shigo garin Abuja da wuri. Kai tsaye gidan Madam Hindu suka wuce. Har gajiya ta saki Halisa bata ga Habib ya zo ba, kuma da kunnenta ta ji lokacin da Madam ta kira shi a waya tana sanar da shi sun dawo. Amma shiru bai zo ba. Ƙarfe 9 na dare Halisa da Hanna na zaune a downstairs falo. Halisa ta dubi Hanna kamar za ta yi kuka ta ce, "Gaskiya Hanna, na yi da na sanin abin da na yi wa Yaya Habib. Na tabbata don yana fushi da ni yasa har yanzu bai zo gidan nan ba." Tsaki Hanna ta ja, "Na rasa gane Yaya Habib wani irin hot temper ne da shi, shi ya manta da irin cin zarafin da ya dinga yi miki, ke baki fushi ba sai shi. Ki share shi kawai, zai gaji da fushinsa ya dawo." Ajiyar zuciya Halisa ta yi ta ce, "Ba za ki gane ba Hanna, duk abin da zuciya ke so ba za ta iya jure fushi da shi ba. Ni kan yanzu dabara ta ƙare min, domin soyayyar Yaya Habib ta riga ta yi min mummunan kamu." Daidai lokacin da Habib ya turo ƙofa ya shigo, ƙarar sautin TV da ke kunne ya sa Halisa da Hanna ba su ji shigowar Habib ba. Jin abin da Halisa take faɗa ya yi sanadin da ya taka birki yana sauraron firar tasu. "Ni na san Allah ne ya jarabce ni da son Yaya Habib, kuma shine zai yaye min, kuma shine zai yaye min. Hanna, soyayya masifa ce. Zafinta ya fi daɗinta yawa. Duk lokacin da na tuna da kyakkyawar fuskar Yaya Habib sai na ji son sa da kewarsa sun lulluɓe ni. Hanna, ina son Yaya Habib, wallahi ina son sa tamkar son da uwa take yi wa ɗanta. Ina son Yaya Habib tamkar yadda nake son numfashina. Soyayyar Yaya Habib ta riga ta bi jinin jikina. Ta ratsa idan inda ba kya tsammani." Habib Lamiɗo da ke tsaye ya runtse idanunsa gam, wani irin masifaffen kishi ya turnuƙe shi, bai ankara ba ya ji hawaye na sauka a kumatunsa. Hannunsa ya sa ya shafi kumatun shi ya mayar da gashinsa akan tafin hannun nashi. Tausayin kansa ya kama shi, ya ji gaba ɗaya ya tsani kansa. Bai taɓa sanin soyayya masifa ce ba sai yau, musamman shi da yake dakon so. Yana huci kamar kububuwa, "Lallai sai na nuna wa Lisa kuskurenta na firar wani ƙato alhali tana ɗauke da igiyoyin aurena." A fusace ya ƙarasa shiga falon. Kamar daga sama Halisa da Hanna suka gansa, ganin yanayin da ya shigo da shi yasa suka miƙe tsaye. A tsorace a tsawace ce, "Sai yau na tabbatar da cewa Lisa mahaukaciya ce ke, ko a cikin mahaukata ƙasurgumar taɓaɓɓiya ce ke. Kina ɗauke da igiyoyin aure na amma kina zancen wani ƙato wanda baya duniyar. Tir da wannan mummunan ɗabi'a taki." Ya ƙarasa magana cikin huci da hargowa. Gaba ɗaya jijiyoyin kansa suka tashi raɗo-raɗo. Cikin kaɗuwa Halisa take ƙare masa kallo. Cikin ɓacin rai ta daka masa kai. Ta ɗaga masa kai. "Dalla dakata, kai har kana da bakin kiran wani mahaukaci? In banda hauka, mutum da ke kwance a kabarinsa kana kishi da shi? Wannan yana nufin kai ne ƙaton ƙato ko ƙato nan ban." Wawan mari da Habib ya wanka mata yayi sanadin da ragowar kalamanta suka garƙame a maƙoshinta. Zafin marin ya ratsa brain ɗinta. Kafin ta dawo daga natsuwarta ya cafke wuyanta ta baya yayi mata mugun riƙo. A tsorace Hanna ta ce, "Yaya Habib, me haka? Me yasa zaka yanke mata hukunci cikin fushi?" Da hannunsa guda ya kai wa Hanna mari. Da hannunsa guda ya kai wa Hanna mari. Da.